Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi, kar ku manta ku danna subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A sha sauraro lafiya. A baya mun tsaya ne a inda Salawatu ta koma cikin jama'a tana daure zuciyarta don irin yadda take ji a lokacin. Daga ƙarshe ma da ta ga zaman ba zai mata ba sai ta kwashi inata inata ta bar gidan gaba ɗaya. Muna barin gurin Salawatu nake cewa yayana da ka yi haƙuri tunda ta saduda, ka mayar da ita ɗakinta haka nan please. Ban kai ƙarshen please ɗin ba ya ce da ƙarfi cikin juyowa ya fuskance ni da cewa wa? Ni? Allah dai ya sawwaƙa min, ina zan kai wannan tsohuwar haka a gidana? Na ce cikin dariya, haba dai yayana, a ina ka kai ta da farko? Dan Allah dai ka yi haƙuri tunda har ta gane kuskurenta ai. Yanda ta koma a lokaci guda dan Allah, ya ce look, daga yau ba na son na ƙara jin wannan zancen a tsakaninmu. Idan ba haka ba zan saɓa miki fiye da tsammaninki. Na ce Allah ya baka haƙuri yaya, ba zan sake ba insha Allahu ni ma. Mun shiga gurin Anti Barista, a nan muka ɗan ɓata lokaci muka dawo zuwa gida a gajiye. Sadiya ba ta wani damu da harkata ba, ni ma haka tunda na fahimci ba ta ƙaunata ne kawai a rayuwarta. Irin shigar da na yi a washegarin da za mu wuce ya sa zuciyarta tuƙuƙi. Don komai nawa da gani mafi quality ne nake amfani da shi. Ƙyashi ya ƙara lulluɓe ta a rai ta ce lalle wannan yarinyar ta wuce inda nake tsammani sosai. Ina mata sallama ta amsa min a yatsune, na wuce gaba na barta suna magana da mai gidan. Yaya Abubakar yana ƙarasowa inda nake yake cewa sorry madam, na ɓata muku lokaci ko? Ya karɓi Sharif a hannun 'yar aikin aiki Kadi suka shiga mota. Na juya inda Sadiya take gurin. Na ce to da alheri anti, dan na san sai ƙila za ta amsa min sallama tun farko. Shi ko yaya sai ɗan wasa yake da yaron a gaban mota yana cewa na gaya miki ba zan daɗe ba zan shigo insha Allahu. Yanzu ma gaisuwan nan ne ya kawo mu, ba wai na zo ba ne weekend. Bayan tafiyar mu ta shige ɗaki tana kuka ta kira wayar yarta mutuniyar kirki. Tana kuka take shaida mata wai ita ana mata wulaƙanci da yawa dan an ga bata haihu ba, yanzu a ce wai komai na yaran Abubakar shine mai masu. Cikin tsawa ‘yar uwa ta ce mata amma dai ke baki da hankali wallahi, ina ruwanki? Ba za ki zauna a matsayinki ba, ga ‘yar uwarku nan tana yawon gararan ba da mota a gari tana wani shiga da kananci wai ita matar mai kuɗi ta fito Abuja da zama. Idan haka kike so ke ma sai ki falkace auren ki dawo gidan maman mu ki zauna da ita. Ba shi kenan ba? Ina ruwanki tunda bai yi watsi da zancen ki ba, za ki ɗauki wahala ki saka a ranki wai ke kishi har da ƙoƙarin jefa yaran shi a ciki, wallahi na raba ki. Dan idan ya gane kina kishin ɗiyar shi kin kaɗe wallahi. Nan dai ta zuba mata magana har ta gamsu ta ce wa ‘yar uwarta ta gode za ta yi ƙoƙari ta yaƙi zuciyarta irin yadda take jin rashin haihuwarta a ranta. Iyayen Fatima sai aike suka yi mai wai ya zo suna son su zauna da shi akan zancen zamanta a Abuja. Dan ta ce idan har ba zai koma da ita can Fatakwal ba, ba za ta koma ba ita. Ya ce idan ba za ta koma ba ta yi ta zama gida, shi ba zai zo ba tunda bai yi faɗa da ita ba. Ga rashin mutunci a waya ko da yaushe da take zuba mai, wata rana ta haɗu da fushin shi yake cewa ta je ya sawwaƙe mata saki ɗaya again. Hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai da jin zancen shi, inda ta dawo ba shi haƙuri amma fir ya ƙi yarda. Aliyu ya zo har Fatakwal a kan zancen ya ce ba zai mayar da ita ba. Nan yake faɗa mai irin zaman haƙurin da ya yi da Fatima a gidan shi, ya ce duk abin da ya saya mata da ‘yan uwa sai ta sayar da nata. Ga bin bokaye da malamai da ta ɗora wa kanta. Ya faɗa mata cewa baya son wannan halin amma ta ƙi daina cin mutuncin. Idan ta tashi har da iyayen shi take haɗawa ta zage tas, don haka a yi haƙuri kawai kowa ya kama gaban shi. Kuma ya ce idan ta tashi wani auren ya yi alƙawarin zai taimaka mata da komai insha Allahu. Haka Aliyu ya dawo birnin Kebbi jiki ba ƙwari ya shaida wa mahaifiyarsu yadda suka yi da Abubakar ɗin. Ta yi faɗa ta yi kuka ta shiga wani yanayi ta ce mugun halinki ya kai mu ga haka. Fatima.
Sai da na ce ki yi haƙuri tunda babu abin da kika rasa a gidan yaron. Amma kika ƙi, yanzu ga abin da gari ya waya mana ai. Ginin gidanmu an gama komai, an sa furnitures a ko'ina na gidan gaba ɗaya. Da muka zo bikin Baba Wada a ciki muka sauka gaba ɗayanmu da iyalaina da baƙina. Sai a lokacin mutane suka san ko gidan waye a garin. Nan kuma ya tashi, ni dai yanzu alhamdulillah, don ba wani ɗan uwa da zai ce baya samun kulawa daga gare mu. Duk abin da ya faru da wani zan yi ƙoƙari na ga na yi wa yaya magana ya taimaka mai da shi. Don haka a sannu matasan gidanmu suka yi ilimi, suka samu ayyuka masu girma a Kebbi. Muna komawa daga bikin auren Baba da yaya Abubakar ya samu ƙarin girma a gurin aiki, inda ya dawo Abuja a matsayin babban ma'aikatarsu gaba ɗaya. Inda kafin mu dawo ta sa aka ƙara gyara mana gida. Inda kafin mu dawo ya sa aka ƙara gyara mana gida, aka ɗan canza fasalin gidan kuma again. Ganin zan dawo Abuja da zama ya sa Anty Sadiya cewa ita za ta koma gidan shi na birnin Kebbi da zama. Ya gane me take nufi, don haka sai bai matsa mata ba. Mun dawo da kamar sati 3 ta kwashe ita ma zuwa can gida birnin Kebbi da zama, don tana ganin wai haka ya fi mata sauƙi. Don ba za ta iya ganin yadda ƙaramar yarinya ta shigo gida ta samu ci gaba ta kowane fanni ita tana zaune a haka ba. Mama Ladi aka gyara mata tsohon fat ɗinmu ta koma ciki da zama, inda aka haɗe wa Mama Sa'a fat ɗinsu ita ya zama ɗaya. Da sannu ya gyara wa iyayenmu fat ɗinsu, gidan ya koma modern one kuma. Na zama wata big mama inda mijina a koda yaushe yana gode wa Allah da Malam Tsoho, wanda shi ne sanadin rayuwarmu a tare. Har zuwa wannan lokacin ba na sakaci da addu'o'in da Malam ya bani da kuma irin haƙurin da ya koya min, wanda ke kai mutum ga samun ribar zaman duniya a rayuwar bawa, in mace ne in namiji ne. Yaranmu sun yi wayo amma yaya ya ƙi yarda mu kai su ko da makarantar kwana ne balle ƙasar waje karatu. A tare muke zuwa ƙasashen waje da yaranmu, kwana 2 mu dawo gida, bai yarda ya kai yaro ko guda karatu waje ba don tsaro. Idan ne mai magana yakan yi murmushi ya ce, "Minatu kenan, ni a ina ne karatu na har Allah ya min wannan matsayin haka?" Shi arziki duk inda kake, idan Allah ya nufe ka da yin shi za ka yi shi insha Allahu. ‘Yan uwanmu suna jin daɗin ni da mijina. Don al'amarinmu babu ƙyashi ko hassada a cikinsa. Ina business sosai na abubuwa da dama wanda ni ma ban dogara ga abin hannun mijina ba. Muna yawan zuwa gida don duba mahaifanmu, inda idan mun tafi suke jin daɗin yadda nake yi musu. Wata rana mun zo shi ne Baba Musa yake cewa, "Minatu, ina gani na fi kowa farin ciki da wannan tarkon da Malam ya ɗana mana a gida. Dan ni gaskiya alhamdulillah, saboda na sami yarana sun samu da na samu yarana sun samu daga mijinki, wanda ba komai ya kawo hakan ba sai haƙurinki da kika yi na aure. Wanda har ya kai ga samun nasara akan tarkon da tsoho ya haƙa mana a gida. Dan da babu wannan tarkon na malam da duk wannan abin sai dai a kai shi wani gida can muna ji muna gani." Dariya ne tare da lumshe idanuwana na ce, "Allah sarki malam, Allah ya ji ƙanshi da rahamarsa." Tammat bihamdillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan daddaɗan labari mai dogon zango mai suna Tarko. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku, kana kuma ya sa ku nishaɗi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku daɗaɗɗen labaru. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode, sai kun ji mu a cikin sabon labarinmu da za mu gabatar muku da shi. Taku a koda yaushe, Maman Al'amin tare da Abban Dausayi.